Ci gaba.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To sun ba da an zakara asnafan nasil arba, bayan ambaci nau'ukan mutane huɗu ɗin nan shi ma ta kaddama ga abin da ya gabata, wa ma wasafahum bi, da abin da ya sabanta su da shi min asbat na suwafi allati tumayyizu kull sinfin min sinfin akhar, wanda ke bayyana wa kowane nau'i daga nau'in sa. Jama'akun fi da'wati ila Allah, sai kire su zuwa ga kira zuwa ga Allah. Bayan an faɗi duk ga nau'in su, to yanzu kuma an haɗe su an kire su kira gaba ɗaya na kalmar shahada wa ila tauhidi, zuwa ga kadaita shi bil ubudiyyati da ibada. Fa qala, kun ga kalmar shahada ce amma cikin wani hali kamar yadda za ku gani. To ci gaba. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, wata kira ne fil asli talabu iqbal munadin, kace ya wani kamar kana son ya zo kenan. Ya ku mutane, wal murad bihi huna at-tanbihu fal karwa, wal maqsud bin nas jami'ul mukallafin, dukan baligai al mawjudun wanda samanni ko waɗanda za a yi nan gaba. Ko ubudu rabbakum, ku bauta ma ubangijin ku bi tauhidi wa gairi, da kada ya tashi kuma da wani sauran ibadodi. Ku bauta ma ubangijin ku allazi khalaqakum, wanda yake shi ya halitta ku, ay an shi akun ya halitta ku, walam takunu shay'an, ba ku zama komai ba. Wa khalaqa alladhina min qablikum, ya halitta waɗannan da aka gabanin ku. Ku bauta masa la'allakum tattaqun, kila da haka nan za ku kare kanku daga azabar shi. Ai bi ibadati za ku yi takawa kenan, wato za ku kare kanku daga azabar shi. Wala alla bil asli litaraji, in an ce la alla kila, wato abin da kake fata ya samu. Wa fi kalamihi ta'ala litahqiq, in kun yi haka nan hakikatan za ku kare kanku kenan daga azaba. To alladhina
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
To wato shinhida yubtarat wata ake shinhidawa, kamar shinhida wata ake shinhidawa, la gayatan fi salawa, bata kai ƙarfi ga gaya ga ƙarfi ba, haba ku iya tafiya akai. Aw liyuna kuma bata kai gaya ga taushi ba, haba ku iya gini akai. Fala yumkinu al-istiqraru ala bayiwa, wato bata kai gaya ga laushi haba iya tabbata akan ta ba da gine-gine. Ya sanya muku ƙasa shinhida, wa sama bina, ya sanya muku sama ita kuma kamar gini, ai ka bina'in kamar gini fi akami ga hukunce hukuncensa, ko kuma ga kyautatuwar shi, fi ikami ga kyautatuwar shi. Kun wanda ko wato wannan ƙasa ne. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da wani ruwa kuma daga sama, wato daga girgije, domin shi girgije sama yake. Wa akhraja bihi, ya fitar game da ruwan nan min anwa'i sama, daga nau'ukan ƴaƴan itace, hiddan muku rizqan abinci, wato rizqan lakum, wani abinci gare ku, hidda wani abinci saboda ku ta ku nuna ku za ku dora cin shi, wa ta'alifuna bihi da wabukum, ku dora ciyar da dabbobin ku da shi. Kuma ya ce fa akhraja ne, kada ku sanya abokan tarewa tare da Allah, ai shuraka abokan tarewa fil ibadati ga bauta masa, ga bauta. Wa antum ta'lamun, kada ku sanya ma Allah abokan tarewa ga ibada alhali kun sani annahu al-khaliqu, shine mai halitta. Wala ko wa antum ta'lamun, kun sani annahu al-khaliq wala yastahiq wala yakunu ilahan illa man yakhluqu, annahu al-khaliq wala yaliqu an yakuna, wala yakuna an yakuna ilahan, wala yaliqu an yakuna ilahan illa man yakhluqu. Ba mai cancantar ya zama abin bautawa sai wanda ke halitta. Fal ayatu ubirat an abara an al-juz' al-awwal min kalmati shahada, domin kalmar shahada la ilaha illallah ko wato wannan juz'i da muka ambata na cewa ku bauta ma wanda ya halitta sammai ya hidda muku abin nan abinci, wato ya nuna kenan la ilaha illallah shine juz'i na farko. Kun gane ko? Wal juz'u Thani wa huwa Muhammadur rasulullah tu'abbiru anhu al-ayatu taliya, ayat da attafi ita ta bayyana shi, wa hiya qawluhu ta'ala. To ci gaba.
وإن كنتم في ريب وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
To wa in kuntum fi raibin, in kun zan cikin shakka, mimma nazzalna ala abdina, ga abin da mun ka saukar ga bawan mu, kun ga kenan Muhammadu Rasulullahi kenan. In kun zan cikin shakka ga abin da mun ka saukar ga bawan mu, shine abin da mun ka saukar masa na Qur'ani, annakum min indillah, kuna shakka cewa wannan abu daga Allah ne, fatu bi suratin, ku saboda wata sura min mislihi irin sa, ay al-munazzal wadda an ka saukar, wa min lil bayan, ay hiya mithluhu, ku saboda sura wadda yake tana kama da shi fil balagati ga fasaha, wa huzn nazm da kyawun tsari, wal ikhbar an gari, kuma ta zan tana ba da labarin abin da aka ce. Wa yumkinu an takuna min tab'idiyya, wato ku da sura daga irin shi, ai da suratin, ai bi miqdari ha, gurgudan sura, ka'inatin min mithli, wadda ta zan irin shi, almunazzal fil fasaha, wadda an ka saukar ga wajen fasaha, wa ikhbarihi bil ghaib, da ba da labarin sa ga gaibi, wa gairi zalika. Menene sura? Asalin sura katanga wadda take kewaye gari. Qit'atun, wato amma nan ana nufin qit'atun laha awwalun wa akhir, yanki ne na Qur'ani wanda yake yana da farko yana da ƙarshe. Aqalluha salatu ayin, ƙarancin ta aya uku, kamar inna a'tana kal kautsar wa salli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kun gane? Wal ayatu, ita aya ne aya shi kuma ta'ifatun min sura, wani nau'i ne na yanki ne na sura, mutamayyizatun bi faslin yusamma fasila. Ana abin nan, inna a'tayna kal kautsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kun ga shine abin nan, wato wannan shi aya. Kudu, wato in kun zan, wato ku da in kun zan cikin shakka ga abin da mun ka saukar mu bawa mu na Qur'ani, to ku taho abin nan, ku taho da sura guda irin don ku shi balarabe ne, ku larabawa. In ya san abin da yake zakuwa da shi shine ke zakuwa da shi, to duk abin da mutum ya kawo wani mutum na iya kawo irin sa. Ku kawo wa da ushu hada ku, sannan ku kirai masu yi muku shaida, ai ala ta kunguma kanku allati ta'buduna, waɗanda yake kuna bauta musu. Sun mutu da an yi musu suna masu shaida.
إنا نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله، فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
To wa in kuntum fi raibin, in kun zan cikin shakka, mimma nazzalna ala abdina, ga abin da muka saukar ga bawan mu, kun ga kenan Muhammadu Rasulullahi kenan. Kun zan cikin shakka ga abin da muka saukar ga bawan mu, shine abin da muka saukar masa na Qur'ani, annakum min lillah, kuna shakka cewa wannan abu daga Allah ne, fatu da suratin, ku da wata sura ne muke yi irin sa, ay al-munazzal wadda an saukar, wa min lil bayani, ay hiya mithlu, ku da sura wadda yake tana kama da shi fil balagati ga fasaha, wa huzn nazm da kyawun tsari, wal ikhbar an zai kuma tana ba da labarin abin da aka ce. Wa yumkinu an takuna min tab'idiyya, wa da sura daga irin shi, ay sura laha awwal wa akhir, yanki ne na Qur'ani wanda yake yana da farko yana da ƙarshe. Aqalluha salatu ayi, ƙarancin ta aya uku, kamar inna atana kal kautsar fa salli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kun gane? Wal ayatu, ita aya ne aya shi kuma ta'ifatun min sura, wani nau'i ne na yanki ne na sura, mutamayyizatun bi faslin yusamma fasila. Ana abin nan, inna atayna kal kautsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kun ga shine abin nan fasila, wato wannan shi aya. Kudu wato in kun zan, wato ku da in kun zan cikin shakka ga abin da muka sauka mu bawa mu na Qur'ani, to ku taho abin nan, ku taho da sura guda irin shi, don ku shi balarabe ne, ku larabawa. In ya san abin da yake zakuwa da shi shine ke zakuwa da shi, to duk abin da mutum ya kawo wani mutum na iya kawo irin sa. Ku kawo wa da ushu hada ku, sannan ku kirai masu yi muku shaida, ai ala ta kunguma kanku allati ta'buduna, waɗanda yake kuna bauta musu. Sun mutu da an yi musu suna masu shaida, li'annahum yashhaduna lahum bayna yaday Allah, domin duk mai bauta ma wani to gaba ga Allah sai ya ce ni ba shi ke ba, ya yi shaida a kansa, ya ce ni ba ne ke bauta ma ba, shi ya fashe da kansa. Fil qiyamati, Bi sihhati ibadatin biya, wato domin su suna cewa suna yi musu shaida na gaba ga Allah ranar kiyama. Ala ba an bisa ga riya wasu alfasi. Don haka wato an kace su kire masu muku shaida min duni lahi, amma kada su kire Allah ga wannan ai gairi nisi ne ko su kire su, su masu muku shaida don su taimake ku. In kuntum sadiqin, in kun zama masu gaskiya ne cewa Muhammad kana shi ya faɗe min inda nasu daga kansa. Faf'alu zalika, aikata haka ne. Fa innakum arabun, ku larabawa ne, fusaha, masu fasaha, misali kamar shi. Walamma ajazu an zalika, lokacin da sun ka kasa zakkuwa da sura mai aya uku, qala ta'ala, sai Allah ya ce munabbi'an bil ghaibi, ina mai ba da labari ga abin da an gaibi fil mustaqbal, nan gaba ga abin da ya
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
To fa idan taf'alu, in ba ku aikata, wato kun kasa zakkuwa da sura guda, wato in ba ku aikata ba don bayyana kasawar ku, to walan taf'alu, nan gaba ko ba za ku iya ba har abada. Kun ga shine ba labari ga gaibi. Wala lan taf'alu da har abada ba za ku yi ba nan gaba abada, bi zuhuri ijazi, don wato kenan Qur'ani ya zama mu'jiza wadda suke gajiyar da ku. Wa hiya jumlatu itirari, wato jumla ce wanda yake tsakanin magana baina shadd wal jawabi. Wato in ba ku aikata ba, fattakullah, ku ji tsoron Allah. In ka ga wai an taho da abin da ba ka iyawa, wanda ka tabbatar da wannan ya fi ƙarfin ka da Allah ne, to don mi ba ka bi? Ku bi Allah. Kun wanda ko bil imani billahi, wa ku da imani da Allah wa rasulihi, da manzonsa, kuma ku yi imani cewa Qur'ani min Allah, daga Allah ne, wa laysa min kalamil bashar, ba daga magana mutane ba ne. To wato ku yi ku kare wuta da wannan imani. Haka kuna ku kare wuta Allah fi waquda na wanda yake abin makamashinta mutane, wato kafirai su a makamashinta, wal hijab, da duwatsu, ay al-asnam, gumaka, yani annaha muridatul harara, mai tsananin zafi ce, tattaqidu bima zikar, tana horuwa da abin da an ka ambata, la kana duniya, ba kamar wutar duniya ba ce wanda yake tana horuwa da itace wani abu da makamancin sa. Ko idda lil kafirin, ita wutan nan mai tsanani wadda aka ce ku kare kanku game da saboda inda imani, an yi tattalinta hujja, an yi tattalinta lil kafirin, saboda kafirai, yu'azzabuna ya qai musu azaba da ita. Wannan jumla mustanifa aw halatun lazima, wato an yi tattalin ta har abada ga son kafirai. To ci gaba.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
To wa bashir alladhina amanu ثم ذكر جزاء من أجاب الدعوة، sannan ya ambaci sakamakon wanda wa amana da ya imani da ita, wa amila bi muqtada, aiki da abin da ta hukunta. Fa qala, ya ce wa bashir alladhina amanu, kai bushara ga wadanda sun kai imani, ay saddaqu billahi, sun ka gaskata Allah, wa rasulihi, kuma sun gaskata manzo, wa amilu salihat, sun kai aiki ayyuka na ƙwarai, ay allati talamma nabhat da'awati ila Allah, wanda yake kira zuwa ga Allah ya kunsa min al-furul na farilla wal nafil da nafiloli, bi anna lahum aljanna, wato kai musu bushara cewa suna da gidajen aljanna, hadaki gonaki za ta shajar wanda yake suna da itace, masakin da wurin zama, da gari ta ta da ruwa na gudana ƙarƙashin su, kai ta ashjari, ruwa na gudana ƙarƙashin itacen da wasu da gidaje. Wato abin da an anhar almiya, ruwa yana gudana fiha ciki. Asalin nahar almawdi'u alladhi fihi ma, wato ramin wanda ruwa ke gudana ciki. Da anna al-ma'a nahruhu ay yahfiruhu, yana abin nan haƙe shi.
Wa isnadul jari ilayhi majazun, ake rami na gudu, wato domin ruwa nan suke gudu, don haka ake cewa ruwa na gudana, kamar ramu na gudana. Kullama ruziqu minha min samaratin rizqan, ko da yaushe su yan aljanna in suna cikin aljanna an ka ba su abinci daga wasu ƴaƴan itace, qalu, sai su ce hadha alladhi ruziqna min qabl, ai wannan ne aka ba mu abincin sa, aka azurta mu da shi min qabl, gabanin wannan, wato dazo wanda aka ba mu ai shi ne. Kuma wanda ko fil jannati litashabuhi da wannan ya nuna kenan itacen aljanna, ƴaƴan itacen sun yi kama da juna, wato ga abin nan ga gani, amma sun bambanta ga ci. Abinda addalili bi qarinati wa utubihi mutashabiha, aka zo musu da shi, ai ji bi rizqi mutashabih, mai kama da juna, shi ba'duhu ba'daha ba'd, sashi yana kama da sashi launan ga launi, wa ya tsari kama, amma ya saba ga dandani. Ina yake wa utubi mutashabih, wato wannan cewa ana zo musu da shi yana kama da juna, shi ya nuna kenan launin iri guda ne, amma yana sabawa ga dandani. Walahum fiha azwajun, sannan kuma suna da matan aure a ciki, min al-huri, na hurul ain, wato masu kyawun ido, gairihin da wasu mutahhara, tsarkakku, ba su haila, dukan abin na kabanta. Wa hum fiha khalidun, kuma su da aljanna masu dawwama ne cikin aljanna, ma su masu zama ne ciki abadan, la yafnuna, ba su karewa, wala yakhrujuna min kuma ba su ta da gare ta. To, ci gaba.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما يضل به إلا الفاسقين.
To, lamma daraba Allah al-masala bil zuba, lokacin da Allah ya ambaci misali da kuda da abin nan gizo gizo wani wuri fil Qur'an Karim, ko kuma hukunce hukuncen da za a ambata har wajen abin nan mutum ya zai sadu da iyali ne duk a fara. Kuma da waɗanda aka gare ba za su yi imani ba, sai su kamar bai kamata ba. Sai ma arada Allah bi hadhihi al-ashya, ni Allah ke nufi da waɗannan abubuwa al-khafina kaskantattu. Wa nazala radda alaihim, ayat da aka yi nuna ta sauka don raddi gare su, don wato komai Allah na ambata shi don wata hikima. Qawluhu ta'ala, inna Allah la yadribu masalan, Allah ba shi jin nauyin wato ya buga misali, ai ya ta'ala misalan shi sa komai misali, ai maf'ulun bihi awwal, ai amma ba'ulatan, wato abin da yake gwargwadon sauro, na kiratu mawsulatun ya ba da maf'ulun bihi thani, ai misal ko ayu masalin kana, ko wani irin misali ne yana ba da labari, aw za'idatu li ta'kid li qissati, wato ma fa ma ba'dahu al maf'ul bihi الثاني. Ma ba'ulatan, wato abin da sauro, mufradul ba'ul, wato ko da gwargwadon sauro ne, ko sigarul bal, wato sauro yan kanana, ai annamu fa ma fauka, ko abin da ya fi da girma, ko abin da ya kasa da karanci, ai akbar min hawa asgar, wato sama da girma ko sama da karanci, ba sai kasa da abin nan karanta. To fala yatruku bayana, Allah bai barin bayanin, wato an bayyana shi bima fihi min al-hikam, ko ni Allah ya ambata ko ni ne ko ga gani kamar akwai tsaukaci gare shi, babu, wato akwai hikima ciki. Fa amma alladhina amanu, amma wanda sun kai imani, wa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun misali ne shine gaskiya wanda aka tabbatar ta min rabbihim, daga ubangijin. Wa amma alladhina kafaru, amma wanda sun kafirta, fa yaquluna ma za arada Allah, sai su dora cewa ni Allah ya nufi bi hada masalan, da wannan ya zan misali. Wato kenan su dora mamaki dan me Allah ya ambaci wannan, ayyu fa'idatin fi, mi a fa'ida ciki. Qala Allah ta'ala fi jawabi, Allah ya shiga musu jawabi, yudillu bihi kathira, Allah na farda mutane da yawa game da wannan misali, wato su kashe an haƙi da gaskiya, daga gaskiya ne kufurin bi, don kafirta su da shi. Wa yahdi bi kathiran, kuma yana shiryar da masu yawa da shi daga cikin mu'minai, li tasdiqihim bi, don gaskata da suke yi da shi. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, amma Allah bai kadda kowa da shi sai waɗanda aka fasikai, wato al-khariji na sun kai an ta'ata daga ta'a Ubangiji, birtikab al-kabir, saboda yin babban zunubi. Wala hu salatu darajat, fasici yana da daraja uku, akwai wanda bai kai kafirci ba, akwai wanda ya kai kafirci. Al'ula, daraja ta farko, yartakibuha ahyanan mustaqbihan, la mutun shi zunubi amma yana ganin bai da kyau yayi, to wannan yana nan musulmi. Wasaniya al-inhimaku fiha bila mubalatin biha, wato mutum ya shiga ciki yayi kai ba da ya damu da ita ba.
Amma duk da haka dai bai halatta ta ba, duk da haka yana nan musulmi ya yi tsanani. Asalisa al-juhudu, musu bi an yartakibaha mustaswiban la, shi yana ganin kuma abu ne mai kyau yake yi. Fa huwa kafir, shi kafiri ne, kharijun an al-iman, ya daga imani.
Subhanallah.
Kuma bayyana al-fasiqina bi qawli ta'ala, sannan Allah ya bayyana fasiki, fasikai ga yadda suke.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
To alladhina yaquluna ala, su waɗanda abin nan, su waɗanda yake mufasikai su ne masu walwalewa alkawalin Allah, ai ma ahadahu ilayhi, abin da Allah ya alkawanta zuwa gare su fil kitabi, fil kutubi, cikin littafai, min al-imani bi Muhammad, na cewa imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ba ni misaki ba, an tabbatar da alkawalin, ai tafsiri alai, an tabbatar da ai imani abin nan alkawalin akan su bil ayati, al ayoyi, wal kutubi, da littafai, aw ma wasaqu al ahada bihi min al iltizam wal qabul, ko kuma bayan mutum ya yi alkawali ya ci ya ɗauka, sannan kuma ya walwale. Wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusalla, suna katsewar abin da Allah ya yi umarnin a sa'adar min al-imani bin nabi, na imani da annabi, domin kenan imani da annabi daga farawa har ƙarshe mutum ba zai yanke ba. Wa kullu qati'atin, ko wani abin yankewa, la yarda Allah, duk yankewa wanda Allah bai yarda da shi ba, ka karkirin kuma kada zumunta, wal iradi an muwalati mu'min, kuma da kauda kai daga zama soyayya da mu'minai, wa tabriqat bainal anbiya, ko rabawa tsakanin annabawa alaihi musallam, kace wannan ya shi wannan, wal kutubi, da littafan sama, sai ta gaskatawa, wa tarkil jama'ati al maqula, ko barin jama'a, wato ko da ga sallah abin nan a taru ai sallah masallaci wa yaji, duk ya yanke abin da Allah ya ce a fadar kenan. Wasa'ir ma fihi rabbul khair, duk abin da yake dai akwai kakkaɗewa barin aikin alheri ciki, aw ta'ati sharri, ta'ati ba ta gadi ba, wato yin wani, wato mutum ya ɗauki wani sharri ko wani iri ne, wato kenan ya yanke abin da Allah ya ce a sadar. Wal amru huwa al qawlu talibu lil fi'li, in an ce umarni shine an yi ma magana wanda ake neman kai, amma kuma an nuna an ɗaukaka a kanka, ka wakawa yaro a ce ayi kaza, wato ka umarce shi kenan. Amma in dai kake da shi sai a ce iltimasu, ko aka kake da shi sai a ce addu'a. Kun gane ko? In mun roƙi Allah kuma mun wa Allah wa kai nema ne yi kaza, amma in ya zan kasa gare ka sai a ce umarni ne. Wa yufsiduna fil ardi, wato suna ɓarna kuma cikin ƙasa bil ma'asi, da saɓani, wa ta'wiqi, da hanawa anil imani, hana mutane imani. Duk wannan yankewa ne daga abin da Allah ya umarni a sadar. Ulaika al-mawsufuna bima dhukira, waɗannan da an ka ambata, waɗanda an ka sifanta da abin da an ka ambata, humul khasiruna, su ne masu hasara, li masirihim ila an-nar, don zama wasu zuwa ga wuta al-mu'abbadati alaihim, wadda aka dawwama akan su, bi ihmalil aqali an nazar, domin ba su yi amfani da hankalinsu ba wajen tunani, wa bi tarki ma yufiduhum fil hayati al-abadiyya, kuma sun bar abin da ke amfanin su cikin rayuwa har abada. Wal khasiru, wanda an mai hasara, ma khasira ahada umurin salatin, wanda ya hasara ɗayan abubuwa uku: ko ya rasa dukiya, ko ya rasa jiki, ko ya rasa hankali. Sun ma wajen su'ala tawbihin ko ci gaba.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
To sannan Allah ya fuskantar da tambaya ta mutu ko zargi ga waɗanda yake suna kafirta da Allah, ba su tunani ga ayoyinsa, wato ba su tunani cikin rayukansu, wala fil kauni, kuma ba su tunani ga halitta Allah wanda yayi ta sama da abin nan.
Alladhi yuhitu bi, wato halitta wadda ke gewayewa da su ta abin da sama da ƙasa. Fa qala, ya ce: kaifa takfuruna billahi, ya ku mutane kuke kafirta da Allah, ba ku tunani ga ayoyinsa, ba ku abin kula da ayoyinsa? Wa qad kuntum amwat, alhali kun zan matattu, nutfan, kuna mani, fil aslab, cikin tsatson ubanni. Fa ahyakum, ya raye da ku, fil arham, cikin mahaifin ne, wa duniya, kuma ya raye da ku cikin duniya, bi nafsi ruhi fi ku, ya sa rai cikin ku. Sun mai ne ku, sannan bayan kana kuma yana kashe ku bayan intihai ajalikum, bayan karewa ajal ran ku, rayukan ku. Sun mai huyi ku, sannan ya koma rayar da ku bil ba'th, tashin kiyama. Sun mai lai turja'un, sannan kuma zuwa gare da ake mayar da ku, ai turadduna ba'da al-ba'th, bayan tashin kiyama. Fa yujazikum bi a'malikum, ya saka muku da ayyukan da kun kai na duniya. Yaya kuke kafirta ga komai ya bayyana? To, ci gaba.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Wa yumkin an yakuna su'al ta'jib li ta'jib, wato tambayar da aka, wato wannan tambaya da an kai, kaifa takfuruna, yana yiwa tambaya ce don mamaki min ku irin kafirta kuma da hali ya ku kafirta ga wannan duk abu wanda yake bayyane gare ku. Thumma zakara, sannan ya ambata min ayati, wato wannan ya kamata a haɗa shi da wancan. To sannan thumma zakara shi ban sabon abin, sabon labari. ثم ذكر من آيات الكون، sannan ya ambata daga ayoyi na halitta na duniya, addalati ala wujud sani'a, wanda yake suna nuni ga cewa akwai mai halitta su, wa huwa Allah, shine Allah al-matlubu imanu bi, wanda yake ana son su imani da shi. Fa kale shi huwa alladhi khalaqakum, Allah wanda ake neman ku yi imani da shi, wanda ake mamaki in kun kafirta da shi, shine khalaqakum, ya halitta ku, khalaqa lakum ma fil ardi, ya halitta muku abin da cikin ƙasa duka, wa ma fiha, da abin da wato ƙasa da abin da ake ciki, jami'an gaba ɗaya, li tantafi'u bihi, don ku yi amfani da shi, wa ta'tabiru, kuma shi za abin kula gare ku, ku yi imani. Sun masawa ila sama'i, sannan ya daidaita zuwa ga sama, daidaita wadda ta dace da shi. Fasawwahunna, wato ya daidaita, ya halitta sammai. الضمير يرجع إلى السماء لأنها في معنى الجمع العائدة إليه, wato kenan ya halitta su, ay sayyaraha, ya maishe su, kama fi ayatin ukhra, fa qada kullu, ya halitta su, ya kare halitta su sab'a samawati, alhali suna sammai bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, alhali Ubangiji masani ne ga dukan komai, mujmalan wa tafsilan, komai dunkule ya san kuma ya san daki da kansa. Waja'al adad samawati sab'an, ya mai da adadin sammai bakwai, wa min al-ardi mithlahunna, kuma wajen ƙasa bakwai. Wato wannan amrun yajibu al-iman bi, ko wa ja'alu adad samawati sab'an, sanyawar adadin sammai bakwai kuma abin nan ƙasa kwatankwacin su bakwai, al'amari ne yana wajaba a imani da shi. Wa ilmun lam tasil ilayhi madarikul bashar, kuma ilmi ne wanda yake mutane ba su kai gare shi ba ta kwanne.
Allahu akbar.
Kun fahimta ko? Wan nazar fiha yujibu al-iman, amma abin da dai ake so mutum ya yi dibin ƙasa, ya yi dibin sama, yadda an kai tarkibin su, wannan tunani.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wato daga cikin ayoyi waɗanda ke nunawa zuwa ga abin nan ikon Ubangiji, gashi nan, sun zakara min ayatul kauni, sannan ya ambata daga cikin ayoyi na halittar Ubangiji, addalata ala wujudi sani'a, mai nuni ga cewa lalle akwai mai yin su. Wa huwa Allahu al-matlubu imanuhum bi, wato shine Allah wanda ake nufin imanin su. Wato wannan aya da aka tafe, bayan ta zan aya kuma ta zan wa'azi gare mu ko kuma tunatarwa gare mu, ya kamata mu bauta mu Ubangiji don ni'imar da ya yi muna.
Mu mutane. Fa qala, ya ce: huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Allah shine ya halitta muku abin da a cikin ƙasa duka. Wa ma ko wato ma khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ay fil ardi wa ma fiha, wato al ardi wa ma fiha, ƙasar da abin da a cikin ta duka ya halitta muna jami'an gaba ɗaya, litantafi'u bi, don ku yi amfani da shi, wa ta'tabiru, kuma ku kula. Thumma stawa ila sama'i, ko wannan an yi shi a shine yaliqu bihi. Fasawwahunna, sannan ya daidaitar da sammai, wato abin nan, wato ya halitta su, wato li'annahunna fi ma'anal jam, wato ya daidaita su, ay sayyarahunna kama fi ayatin ukhra, fa qadahunna, ya hukunta su, ya yi su, ya kare sab'a samawati, suna sammai bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma Ubangiji mai iko ne ga dukan komi. Malan wa tafsilan, dunkule kuma tafsilan, kuma rarrabe. Waja'ala adada samawati sab'an, sannan waja'alu adad samawati sab'an, wato sanyawar adadin sammai bakwai. Wa min al-ardi mithluhunna, wajen kasa kuma abin kamar su. Amrun yajibu al-iman bi, wato al'amari ne wanda yake imani da shi. Wa ilmun lam tasil ilaihi madarikul bashar, kuma ilmi ne wanda yake wato ilmin mutane, a fahimtar mutane bata kai gare shi ba. Wan nazar fiha yujibu al-iman bi khaliqiha, amma mutun yayi dibi zuwa ga waɗannan abubuwa da anka ambata yana wajabtar da mutun yayi imani ga wanda ya halitta su. To, wa ba'da zikri ayat, to ci gaba.
An karanta.
Wa idh qala rabbuka.
An karanta.
To, wa ba'da zikri ayati Allah, bayan ambaton ayoyin Ubangiji fil kauni, mimma yujibu al-iman bi sani, ga abin da yake yana wajabtar da imani ga wanda yayi halitta. Nabbaha an-nasa ila ma an'ama bihi alaihim, ya falkar da mutane ga abin da ya musu ni'ima da shi, min awwali bidayatin, tun farkon halittar su. Wa tadhakkara ni'imata, wa tadhakkuru ni'ima yujibu shukr 'ala al-mun'im, tunawar ni'ima, wato ni'imar da an kawa mutum yana wajabtar da godiyar ashkur 'ala al-mun'imi alaihim lil mun'imi, wato yana wajabtar da cewa wanda an kawa ni'imar ko waɗanda an kawa ni'imar su gode ga wanda ya ni'imtar da su. Faqala ta'ala, Allah ya ce: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, ka ambata ya Muhammad lokacin da Ubangijinka ya ce ga mala'ike wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya khalifa cikin ƙasa, wato wanda zai tsaya matsayina ga zartar da hukunce hukuncen da zan yi. Ay ya khalufani fi tanfid ahkami fiha, wanda zai maye mini ga zartar da hukunce hukunce na cikin ƙasa. Wa huwa Adam abuku, shine Adam ubanku. Kun ga wato in an girmama uban mutum, ai an girmama shi kenan, bai kamata shi fanɗare mu wanda ya ba su wannan ni'ima ba. Qalu, sai mala'iku sun kace, yas'aluna an al hikmata, suna tambayar hikima, lima arafu anna al khalifa huwa Adam, lokacin da sun ka gane wato Adam shi za a ba wannan abin nan halittaka, suka ce, suka tambaye Ubangiji menene hikimar da ya samu wadda za a bashi wannan. Sai sun kace: ata ja'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, za ka sanya a cikin ƙasa man yufsidu fiha, wanda ke banna cikin ta, bil ma'asi, da zunubai, wa yasfiku dima'a, sannan ya zubar da jinai, yuriquha, ya zubar da jinai kamar kama fa'ala banul jani, wato banul jani su an ka fara yi cikin ƙasa. To daga cikin aikin da sun kai, wa kanu fiha, sun zan cikin ƙasa, sai suka tsora banna, suka zubar da jinai ne. Falamma afsadu fiha, lokacin da sun kai banna cikin ƙasa, wa safaku dima'a, sun ka zubar da jinnai, fi ma bainahum, ga abin da tsakanin su, arsalallahu alaihimul mala'ika, sai Allah ya aiko musu mala'iku, fa taraduhum, sun ka kore su, ilal jazair wal jibal, akan cikin tsibirai da duwatsu. To yanzu an yi Adam, sun ga halittar shi kamar irin ta yi kusa da halittar aljannu. Saboda haka sun kace yaya za a sa cikin ƙasa kuma wanda yake wannan shine aikin sa, banna zai yi, sannan kuma a bashi halittaka? Wato ba adali ya kamata a ba shugabanci wanda yake zai tsare adalci.
An jibal duwatsu. A'a, ɗa guda. Wal hal nahnu nusabbihu, alhali mu muna tasbihi, mutalabbisin bihamdika, wato tasbihi game da gode maka. Naqulu subhanallahi wa bihamdihi, wato kullun shine aikin mu. Wa nuqaddisu lahu, muna tsarkake ka, nunazzihuka amma la yaliqu bika, muna tsarkake ka daga abin da bai dace ba da kai ya Ubangiji. Wallamu mu'udiyatun lil fi'li, kahiya fi yusabbihu lillahi wa nahnu ahqqu bil istikhlaf, saboda haka domin mu ke tsarkake ka, mu mun kai cancanta a samu khalifai a cikin ƙasa. Ba suna tambayar Ubangiji don mi kai ba, suna tambayar mi a hikima. Ko fahimta ko? Qala inni a'lamu ma la ta'lamu, sai Allah ya ce musu ni ina sanin abin da ba ku sani ba. Min al maslahati fi istikhlaf Adam, na maslaha in an ka sanya shi shine shugaba, min wato khalifa na, min ja'alihi salihan li ta'lim, wato a sanya shi ya inganta ga karɓar ilimi, wa qabulul ilmi wal amal bi, kuma da karɓar ilimi da aiki da shi. Wa inna fi zurriyatihi al muti'a wal ma'asi wal asi, cikin zuriyar shi akwai mai ta'a kuma akwai mai sabo. Fa yazharu al adl bayna adl ya bayyana tsakanin su, domin in babu abin in babu mai laifi, me amfanin shugabanci? Kun ga ke dan ashe tilas ne sai an samu mai laifi sannan shugabanni za su samu aiki. To faqalu, sai suka ce su mala'iku da sun kai ga wannan ya tabbata, lan ya khalqa rabbuna khalqan akrama alaihi minna, to Allah ba zai halitta, Ubangiji mu ba zai halitta wata halitta wadda ta shi daraja gare mu ba, wala a'lamu kuma ko wala a'lamu ko wadda ta hi mu ilmi, li sabqina lahu, domin duk wanda an ka halitta mun rige shi, mun ga abin da bai gani ba, wa ru'yatina ma lam yarahu, da ganin mu abin da bai gani ba tunda mun rigaye shi. Kun fahimta ko? Wa khalaqa ta'ala Adam, sai Allah ya halitta Adam min adimil ard, daga fatar kasa, ai washiha, daga fatar kasa, wato kenan ka ɗebi launin kasa iri iri, bi an qabala binha qablata, an ka damƙa ga kasa damƙa guda min jami'i alwani, daga kowane launin ta, fara da baka da ja da rawaya, don haka ƴaƴan Adam suke daban-daban. Wa ujina bil miyahil mukhtalifa, an ka garwaya abin, an ka kwaba ta da ruwaye daban-daban. Wa sawahu, Allah ya halitta shi, wa nafa fihi ruha, ya busa rai, wato da an ka halitta shi akan halitta shi, shi ba an shi yaro ya girma ba, da halitta shi babba, ko da ya tashi wato babu kurciya. Fasara hayawanan hasasan, wannan shine ma'anar hadisi da ke cewa khalaqallahu Adama ala suratihi, wato yayi shi akan surar shi, ba yayi akan surar Allah ba. To fasara hayawanan hasasan, sai ya zan wato dabba, wato wanda yake tana in an taba tana ji, ba da an kana jama'an bayan da yana sandararre. Kun fahimta ko? Gaba. Wa allama
علم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
To wa allama Adam al-asma, sai Allah ya sanar da Adam sunaye, ay asma al-musammayat, wato sunayen abubuwan da ake wa suna, kullu hadiyar da suke azzawat, wato jikun kunna, wal ma'ani da ma'anoni, wato gaskiya su ne asma'ul ma'ani, kamar al-alheri, al-haqir wal haqir, wato mai daraja da wanda yake bayar daraja, bi an alqafi qalbihi ilmaha, Allah ya jefa ilmin su cikin zuciyar shi. Thumma aradahum, sannan Ubangiji ya gitta sunayen nan, aya al-musamma ya tofi taglibul uqala, wato an ka waɗannan abubuwa da an kawa suna, cikin su akwai mai hankali, akwai bara hankali. Aka gitta su al mala'ika ga mala'iku, an kace to menene sunan waɗannan abubuwa? Fa qala lahum, sai Allah ya ce musu tabkitan wa ihtibaran, wato don ƙwace su kuma don jarraba su. An bi'uni bi asma'i haula, wato ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa. In kuntum sadiqin, kun zama masu gaskiya, fi anni la a'lamu a'lam la akhluqu a'lama minkum, bazan halitta wanda yake ku ilmi ba, wa annakum ahqqu bil khilafa, ko kuma kun kuka shi cancanta da shugabanci. Wa jawabu shadd dalla alaihi ma qablahu, wato in ko in dai abin nan da an kace in kuntum sadiqin, kun zama masu gaskiya, to ku bani labari menene wasu sunayen waɗannan abubuwa. Qalu.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا
To qalu subhanak, wato tsarki ya tabbata ma, ai tanzihan laka anil itirad alayka, wato ba mun ce don mi kai ba, wato mu mun tambayi hikima, ba wai muna saba maka ba. La ilma lana, kun babu ilmi gare mu, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu iyahu shi. Innaka antal alimul hakim, ya Ubangiji kai ne masani, al hakim, kuma kai ne mai hikima, kai ka san inda ya kamata a aza abubuwa. Allazi la yakhruju shay'un an ilmihi, komai bai fita daga ilmin sa. Wa yad'u al ashiya fi mawadi'iha, kuma yana azanya abubuwa ga wuraren da ya sun ka dace da hikimatin. Saboda haka hikimar da ka zabi Adam akan mu, kai ka santa. Kun gani kenan, kala wato kenan ilimi shine babban abu. Kun ga abin nan, sai a ba kafiri shugabanci in yana da ilimi, ga musulmi zaune in yana jahili a yi ta mulki a yi ta gurzashi domin ɗaya rashin ilimi. To, ci gaba.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
To qala ta'ala, sai Allah ya ce ya Adam anbihum bi asma'ihim, kai Adam ka ba su labari da sunayen waɗannan abubuwa waɗanda na gaya ma. Fasamma kulla shay'in bismi, sai Adam yawwa komi suna da sunan shi, wa zakara hikimatu, ya ce kuma ga abin da yasa aka yi shi, allati khuliqa laha, wato abin da yasa aka halitta shi don su. Kamar abin nan a ce abin nan ga rediyo, ga abin da ake recording, ga kowane ga aikin da yake yi. Ai ba mu kai gare shi ba. Falamma an ba bi asma'ihim, lokacin da ya ba su labari da sunayensu, qala ta'ala lahum, Allah ya ce musu alam aqul inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, alam aqul lakum kenan, nan nasi an ka ƙetare wani abu. Alam aqul lakum, ban ce muku inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, ban gaya muku cewa ni na san in wato gaibin sammai, abin da aka koyi cikin sammai, wal ardi, da cikin ƙasa ba, ai ma gaba abin da ya fako fihi ma gare su, wa ala ma tubduna, kuma na san abin da kuke bayyana wa min umurikum, na al'amuran ku. Wa min ha qawlukum ataj'alu fiha, daga ciki maganar da kuke cewa za ka sa cikin ƙasa mai wanda yana banna. Wa ma kuntum takatumun, kuma da abin da kun kazan kuna bayyana kuna boyewa, ai tusiruna, abin da kuke boyewa, fiha ba min ha ba ne, wato ciki. Wa min zalika qaulukum, akwai daga wannan maganar ku, lan yakhluqa rabbuna akrama alaihi minna, wato ubangiji mu ba zai halitta wanda ya shi daraja gare shi bisa gare mu, wala alam, ko kuma wanda ya shi ilimi. Wannan shi a suke faɗa ɓoye, wanda yake Allah ya sani. Wa fi hadha tanbihun li bani adam, ga wannan aya da anka ambata ko wannan kissa akwai falkarwa ga 'ya'yan Adam, anna fadalahum innama huwa bil ilmi, darajar su da ilmi take kawai. Allazi bi ikhtara Allah abahum Adam, wanda yake da wannan ilmi Allah ya zabi ubansa Adam lil khilafati alal ardi, ga zama wato khalifa shi akan kasa. Ma kauni abna'ihi yufsidun, tare da ƴaƴa ne suna banna fil ardi, cikin ƙasa, wa yasfikuna dima, suna zubar da jinainai. Walam yaj'al al khilafata lil malaika, Allah bai sanya khilafan nan ga mala'iku ba, ma annahum la ya'suna Allah, ko da yake ba su saba ma Allah, wa yusabbihuna, kuma suna yi tasbihi gare shi, wa yahmiduhu ko bihamdihi, wato wa yusabbihuna bihamdihi, suna yin tasbihi game da gode masa, wa yuqaddisuna lahu, kuma suna tsarkake shi. Wato duk da haka ba ba su cikin abin nan shugabanci ba, aka ba Adam wanda ke ƴaƴansa ga ballar da za su yi. Kun gane ko? To saboda dan ilimi, saboda haka wato kun ga duk abin da za ku yi in dai ba ilimi ba ne to aikin banza ne. Summa zakara fi ma yati qissata sujudil mala'ika, sannan ya ambata ga abin da zai zo, wato kissar sujudan mala'iku da Adam takariman lahu, don girmama shi, a sai hasu mai sujuda ma. Tahzirin, da tsoratar da bani Adam ayyata bi'u dariqa, kada su bi hanyar shi, allazi inna ma yaqsidu bihi igwa'ahum, hanyar nan bai nihin komai da ita face ya halakar da su.
Lil adawati al-asliya, saboda adawa ta asali, bainahu wa bainahu, tsakani ne da su. Fa qala ta'ala li Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce don ya gaya muna. To ci gaba. Wazkur.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
To ka ambata iz qulna lil malaikati, lokacin da muka ce wa mala'iku, wa min bainahum iblis, alhali a wannan lokaci iblis yana tsakanin su, walaysa minhum, amma ba asalin su guda ba. Wa kana min aljinni, asali ne daga jinnu ne. Fa tanawala kul amru, saboda haka tunda yana cikin su da an ce ku yi sujuda, wato duk wanda annan kenan, mala'ikun da annan hadda iblis, sai Allah yake ku yi sujuda ga Adam. Sujuda tahiyatun, wato sujuda don gaishe shi, bil inhina da dukawa, bi amrillahi, wannan da umarnin Allah ne. Fa hiya ibadatu lahum, wannan ibada ne, domin duk abin da aka ce kayi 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 ibada. Wa sujudu ikhwati Yusuf lahu inna ma hiya bil adati, amma yan uwan Yusuf su kuma sun yi sujuda. Kun ga ba ce an kai sujuda ba, su ne wa kharu lahu sujadan, wannan shine gaisuwar su ta al'ada. Wala ithma alaihim, ba su da zunubi don sun yi wannan, ba su da zunubi shi a gare ta, in lam yakun hunaka nahyun anha, domin ba riga an ka hana ba. Tun da ba a hana ba, kamar mutum ya sha giya tun ba hana giya, kun ga babu laifi. Saboda haka wato abin nan yan uwan Yusuf da ubansa da uwa da sun kai sujuda, sannan ba hana ba, shine al'adar su. Kun fahimta ko? Wannan ma da al-islam, lokacin da musulunci ya taho gare mu zamanin annabi, abdala zalika, ya bata wannan da salami. In ka gamu da mutum zaka ce assalamu alaikum, babu dukawa. Wala yajuzu li ahadin, baya halatta ga kowa an yanhane shi duka li ahadin ga wani fi tahiyyati, ga gaisuwa, li nahyi alaihi salam, domin annabi ya hana. Wa an zalika ko bil itlaqi, ya hana kuma, wato annabi ya hana kuma ya hana dukawa da bil itlaqi ga kowa. Ba ka cewa sai ko suriki ko wane ne ko malam ko duk, wato iyakar mutum assalamu alaikum. Wa an zalika bil itlaq, ya hana yin haka nan dukawar.
Akwai wawu a wurin.
Eh, akwai. Wa an zalika bil itlaqi, kun gane ko? Fa sajadu, wato da an ka ce mala'iku su yi sujuda, suka yi sujuda, illa iblisa, wato sai iblis, huwa alamun ajamiyin, suna ne nashi iblis. Wala yansa da bai juyawa, wato ba ta iblisun, sai dai iblis kamar Ibrahimu. Wa huwa abul jinni, wato shine ya haifi aljannu. Saboda haka ashe aljannu an yi su daga wuta. Fal istisna'u munqati'un, wato da an ka ce sai iblis, wato ba cikin mala'iku yake ba. Kamar a ce mutane sun tashi sai jaki, kun ga ba cikin su yake ba. Shi ya istisna'i munqati, togewa wanda yake ba cikin abin an ka dai ba cikin wanda an ka toge yake ba. Aba shi kan yaki imtana min sujud, yake yin sujuda. Wasta kabara, ya girman kai, takabbara, wa qala ana min, ya ce ana khairu min, aini na fi shi, wato na fi shi, don me zai mai sujuda? Wa kana min al-kafirin, wato ya zan cikin waɗanda sun ka kafirta fi ilmin Allah, cikin ilmin Ubangiji. Ko da yake yana nan yana tasbihi, yana nan tare da mala'iku, duk da haka kafiri ne. To mu ci gaba. Wa qulna.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, sai muka ce ya Adamu ka zauna kai da matarka, wato kai da matarka. Domin wannan an ta ba a ce uskun wa zawjuka, ka zauna da matar, ko da Hausa sai an ce ka zauna kai da matarka. Wato da kai da matarka Hawwa ku zauna cikin aljanna, wa kula min gadan, ku ci daga aljanna abinci mai wadata, La hajara fi, sanan kuma babu wani sha maka cewa ku ci abin da kuke so, haisu shi tuma, duk inda kun kaso, amma akwai guda: wala taqraba hadhihi shajarata, kada ku kusanci wannan itanya, bil akali, da ci, min ha, wato kada ku ci ta, wa hiya al-hinta, wato alkama, aw al-karam, ko inabi, aw gairihi ma, ko kuma wani su, wallahu alam. Wani dai ice ne daga cikin itacen aljanna, an ce kada su ci. In kun ci kuma fatakuna, ai fata sira, akwai a shahi fata sira guda, fatakuna min zalimin, ko dan cikin masu zalunci, ai al'asi masu sabo, allazina ko allazina wada'u amra Allah fi ghairi mawdi'i, wanda yake sun azanya umarnin Ubangiji ba wurin da ya kamata ba. Shine zunubi ko shine isyani, kai abin umarnin Ubangiji, ka aza umarnin Ubangiji inda ba aza shi ba. Wa aslu zulmi wal shay'i fi ghairi mawdi'i, abin da azzalunci ka aza abu inda ba wurin sa ba. Kun wanda ko? To ci gaba, in kun yi haka nan kenan za ku yi zalunci. To ci gaba.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To fa adallahu shaytan, sai shaytan ya shagaltar da su, wato asalin azalla ya sa ya faɗi kenan, ya yi sulbi Iblisu, ay azhabahuma, ya tafi da su. Wa fi qira'atin fa azalahuma, ay na abin nan nahahuma, ya nisantar da su an hako, wato abin nan ya karkatar da su daga gare ta, ay aljanna. Bi an kala, shine ya ce hal adulluka ala shajarat, adullukuma ala shajaratil khuldi wa mulkin la yablakum, wato kuna son in nuna muku abin nan ita ya dawama, in kun ci ba ku mutuwa. Wa qasamahuma billahi, yayi musu rantsuwa da Allah, innahu lahuma la minan nasihin, wato gaskiya ce yake faɗa musu, yayi musu rantsuwa. Kun ga kenan kullum mai ɓadda wani bai jin kunya shi rantsuwa, shi ƙarya. E kuma yayi rantsuwa. To fa haka lamina, sai suka ci daga wannan abin nan da mantuwa. Fa akhrajahuma mimma kana fi, ya shidda su daga abin da suke ciki na ni'ima. Ai shi ma fa akhrajahuma, babu alif ɗin nan, ya shidda su daga abin da suke ciki na ni'ima. Wa qulna bidu, sannan mun kace musu eh bidu ila al ku sauka zuwa ga ƙasa, ai antuma bimashtamaltuma alai, ku sauka da ku da abin da ya kun ka tattala kan min zuriyati kuma na ƴaƴanku. Ba dukun libadin adu, sannan sashen ku zai zama ki ga sashe, wato zuriya ku su ta faɗa tsakanin su. Min zulmi ba'alikum ba'alan, min zulmi ba'alikum ba'alan, a min zulmi ba'dihim ba'alan li ba'alin, ba'alukum li ba'al, min zulmi ba'alikum ba'alan, kum ne ba hum ba, na sashen ku zai yi zalunci ga sashe. Walakum fil ardi mustaqarrun, kuma kuna da wurin tabbata, ay mawdu qararin, wurin tabbata a cikin ƙasa. Wa mata'un, da dan jin daɗi, ai ma ta tamata'una bi, abin da kuke jin daɗi da shi, min nabata na abin nan ayan tsirinta ku ci, ilahi ne har zuwa ga lokacin karewa ajullan ku, wato ku tafi cikin ƙasa abin nan da wannan hali saboda wannan sabo. Kun fahimta ko? To gashi nan tafi fatalaka.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaka Adam min rabbi kalimat, sai Adam ya karɓi wasu kalmomi na tuba waɗanda yake Allah ya cusa masa su, alhamahu iyaha. Wa fi qira'atin bi nasbi Adam, fatalaqa Adam min rabbi kalimatun, wato shine wa rabu kalimatin, wato kalmomin su suka same shi kenan, ba shi ya karɓe su ba. Ai ja'ar sun ka zo masa, wa hiya rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna nakuna min al-khasirin, kamar yadda yake cikin wata sura. Fada biha, yayi addu'a da waɗannan kalmomi, ya Allah mun tuba. Fataba alaihi, Allah ya karɓi tuba gare shi, mimma la yaliqu bi maqamihi, domin wato Allah ya karɓi tubar shi domin wannan sabawa bai dace da matsayinsa ba mai daraja, matsayin annabci. Kun fahimta ko? Wa qad bayyana ko bayyana fi mawdi'in annahu akalaha wa huwa nasil, wato an bayyana ba da gangan ya ci ba.
Domin fa abin wala qad ahidna ila adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma, sai da mantuwa ne. Kun manta ko? Wal ismatu la tantafi ma an-nisyani. Wato a ce annabawa ba su yin laifi, eh, ba su yin laifi, domin in ka yi laifi bisa ga mantuwa ba laifi ba ne. Kun fahimta ko? Saboda haka tsare wadda an kai musu daga barin zunubi ba a cewa ta koru a nan, domin wato da mantuwa ne. Wa ma zalika uqiba bil khuruj min aljanna, amma duk da haka ko da yake bai yi laifi ba, an yi mai azaba da fita daga aljanna ala haddi hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin. Wato akwai wani abin nan masal da ake cewa wato barrantattu, wato mutanen kirki waɗanda ba annabawa ba, ayyukansu na ƙwarai kamar muyagun ayyuka ne ga abin nan, ga waɗanda ake kusantarwa ga Allah, annabawa. Domin mu in mun ci, in mun ka saba ma Allah da mantuwa, ba mu da laifi. Adam ya yi mantuwa, ya yi da mantuwa ya ci wannan ice, amma duk da haka da yake cikin muƙarrabina ne, sura aikin ta zan sabo, ko da yake hakikani ba sabo ba ne. Saboda haka da sura aikin an kai masa wannan ukuba wadda ta shahe mu duka. Kun fahimta ko? Innahu huwa tawwabur rahim, Ubangiji shine mai karɓar tuba ala ibadi, arrahim ko mai jinƙarihim da su. Akwai wani hadisi wanda Musa alaihi salamu ya ce ma Adam, kai abin nan, ka saba ma Ubangiji, ka ci ka fidda mu daga aljanna, ka kawo mu cikin wahala. Sai ya ce ga Musa, kana zargi na ga abin da yake Allah ya hukunta zan yi shi tun bai halitta ni ba? Don ya ce zai sani khalifa cikin ƙasa, to ya zan zo? Fa hajja Adamu Musa, sai Adam ya rinjaye Musa da hujja. Kun wanda ko? To kulna bi to.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Kulna da Adam, mun ka ce ma Adam da shi da Hawwa da zuriyarsu, eh bidu min hajjin, ku sauka daga aljanna gaba ɗai, jami'an gaba ɗai. To amma akwai hanya ta komowa. Fa in ma ya ce nakum minni hudan, ko dai wata shiriwa shiriya ta zo gare ku, wato shine littafi da manzo wanda zai jawo ku ya mayar da ku cikin aljanna. To faman ittaba'ukum, akwai alif, faman tabi'a ku da shi kenan, wanda duk ya bi shirya ta, fa amana bi, yayi imani da ni, wa amala bi ta'ati, kuma yayi aiki da yi min ta'a bin littafin nan da manzon nan, to fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su don asan tafi duniya za su komo, za su biyo hanya kenan su komo aljanna. Wala hum yahzanun, ba su zan suna yin bakin ciki ba fil akhirati, ga lahira, bi an yadkhul janna, za su shiga aljanna, za su komo su shiga aljanna. Fitar da sun kai ba za su yi bakin ciki saboda ita ba. Wato an ƙara musu ni'ima ne don su tai su ƙara lada, aljanna ta ƙara daɗi. To ci gaba.
Wannan aya ta nuna Adam tun cikin aljanna ya fara samun zuriya?
A'a, sai waje. Wato domin dai ya nuna kenan Allah ya san abin da zai haifa, saboda haka ana masa magana da shi da 'ya'yansa domin abin ya haɗa mu. Ka gane ko? To ci gaba. Wallazina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To wallazina kafaru, wadan sun kafirta kuma daga littafin nan da manzon nan, wa kazabu bi ayati, sun ƙaryata manzon nan game da ayoyin da mun ka aika shi. To ulaika ashabun nar, waɗannan su ne abokan wuta, hum fiha khalidun, wato fitar da sun kai ba su komowa har abada kenan zuwa aljanna. Allah tsare mu. Kun ma ke suna abadan, za su zauna har abada cikin wuta, la yafnuna, ba su karewa, wala kharjuna, ba su fita. Kun fahimta ko? To ayar da aka tafi kuma bayan an ce wato ga yadda an ka saukar da mu kenan don mu bauta ma Ubangiji, to sai a kira mutane kenan zuwa ga ayoyin da an ka ce da su za mu koma. Kira zuwa gare shi Wato in akwai mutane iri biyu, ga malaman su ga mabiya, sai an fara da malamai kenan, domin in malamai sun kabi, in shugabanni sun kabi, na baya sai su bi sauƙi. Kun fahimta ko? Amma in sun kaki, to sannan za a yi juyin masa. To ci gaba, an fara da Bani Isra'il. Ga shi nan wannan akwai shi abin an sha sun mahassasa ne da ali Bani Isra'ila li'annahum a'lamun nas fi zalika alwaqti wa ghayruhum tabi'un lahum. Kun fahimta kun? Ya Bani Isra'il.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
To wannan kuma shi ya nuna ga abin nan ga musulunci, musulunci bai son yi juyin waina, domin in ka shiryar da shugaba, sai na baya gare shi sai su bi sauƙi. In mai gida ya musulunta, duk mutanen gida sai su bi. In sarkin gari ya musulunta, duk mutanen gari sai su abin nan. In malami ya musulunta, duk almajiran sai su ta bi sauƙi. A sai don haka wato an ka fara da Bani Isra'ila, in sun bi domin suna da ilimi, sauran mutane duk sai su bi. Don haka an ka fara da su kamar yadda za ku gani. Ya Bani Isra'il, ya ku Bani Isra'il. Wato Banu Isra'ila humul asbadu 12, wato ƴaƴan Yaqub 12, jikokinsu, wato Yusuf wa ikhwatu, Yusuf da shi da ƴan uwansa, aulad Yaqub. Kun fahimta ko? To wa Isra'il ma'ana shi huwa Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. Wa ma'ana Isra'il, abin da an ma'ana wannan kalma Isra'il, wato Isra, wato bawa, il Allah, abota ma Allah ya ja mutane zuwa ga addini, ka kira ƴaƴansa ka ce ya ƴaƴan wane, don su tuno kakansu, abin nan su bi. Kun fahimta ko? Wato kada ku saba ma ka'ida ubanku kenan. Wa zakkarahum bi ni'amillah, ya tunatar da su da ni'imomin Allah akan su, wa ala abayin su, da ubannin su, wato ni'imar da an kai musu. Sai wato don haka ya ce ya ku Bani Isra'ila, izkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda nin ni'imta ta akan ku, wato ba akan ku ba ne, akan ubannin ku ne ko? Ay ala abaikum min al-inja'i, na tsarsuwa min Fir'auna, wa falqil bahr, da busin abin nan tsagewar kogi, teku ku hita ciki, a abin nan, wata zililil gamami, lokacin da kuke cikin ɗemuwa kuma an kasa girgije ya muku inuwa, wa gaida zalika, da wani wannan da min ko bi an tashkuruha bi ta'ati, shine ku gode. Yaya kuke godewa? Ku yi da'a ga abin da ni aiko manzona da shi. Wa aufu bi ahdi, kuma ku cika alkawali na, allazi ahadtu ilaykum, wanda ni ayi alkawali zuwa gare ku, min al-iman bi Muhammadin, domin cikin littafin su akwai cewa in Muhammad ya taho ayi imani da shi, a bi shi. Ufi bi ahdikum, ni kuma in cika alkawalin ku, allazi ahadtu ilaykum, domin inda sun bi sai su ci gaba da shugabanci. Kun fahimta ko? Wato kuma da abin nan da lada alai bi dukhul jannati, da shiga aljanna. Wa iyaya farhabun, kuma ni dai ku ji tsoro na, lalle ku ji tsoro na, ya kafu ni fi tarkil wafa'i bihi duna gairi. In ba ku cika alkawalin nan ba, to ku ji tsoro na. Kun fahimta ko? Kada ku ji tsoron wani na, wato ni zan yi muku azaba da kaina. To ci gaba.
Malami mai girman kai.
Wa aminu.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
To wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar na Qur'ani, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake bai saba ma abin da a tare da ku ba, wato mai gaskatawa ga abin da a tare da ku na Taurat, bi muwafaqatihi lahu, domin Qur'ani ya yi daidai da abin da cikin Taurat wajen tauhidi kuma da gaskata da annabci. Wala takunu awwal kafirin bi, kada ku zan farkon wanda ya butulce ga kafirta da shi, min ahli kitab, daga cikin mutanen littafi. Li'anna khalafakum tabi'un lakum, domin duk waɗanda yake ƴaƴanku na baya bin ku suke yi, kuma sauran mutane ku za su bi.
Fa ismukum ko fa ismuhum alaikum, wa saboda kan lai zunubin na baya yana nan akan ku. Ba ana nihin wato a ƙwace zunubin na baya a zuba musu su ɗaya ba, a'a, in kayi mugunya hanya, duk wanda ya aiki da kana da laihinka na wannan aikin, sannan duk wanda ya aiki da ita kuma kana da zunubi irin nashi a ninka ma. Allah sauƙaƙe. Wato kada ku la tasharu bi ayati samanan qalila, kada ku musanya ƴan kuɗi kaɗan da ayoyi na, wato ku ba da ayoyi na ku amshi ƴan kuɗi kaɗan don cewa in kun bi Muhammad wato girma zai koma gare shi, girman duniya ku ki ku ɓoye abin da a cikin Taurat na ajiye shi don wai ku riƙe girman ku. Allati fi kitabikum min na'ati Muhammadin, kada ku musanya shi da samanan qalilan, yan kuɗi kaɗan, wato iwana dan musanya yasiran kaɗan min duniya na duniya. Ai la taktumuha, kada ku ɓoye ayoyin Allah khawfa fawati ma ta kuluna, don kubcewar abin da kuke karɓa min saboda tukun daga mabiyanku, domin yanzu da suke shugabanni suna azama mabiyan su haraji suna karɓa. In sun ce a'a, abin da muke yanzu ya koma ga Muhammad, kun ga suna ganin kamar abin zai koma shi ɗaya gare shi. Kun fahimta ko? To kada ku yi haka nan, wato kamar sun sayar da ayoyin Allah da ɗan wannan abu ɗan kaɗan. Wa iya ya fattakun, kuma ni fa ku ji tsoro na, saboda ku ji tsoro na ni dai. Ay khafuni fi dalika duna gairi. Ci gaba. Wala talbisul
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
To wala talbisul haqqa bil batil, kada ku lulluɓe gaskiya da ƙarya, wato kenan ku dora juyar da abubuwa don kada mutane su gane. Wala takatumul haqqa, kada ku ɓoye abin nan gaskiya, wato nati Muhammad, wato sai Muhammad wanda a cikin Taurat, wa antum ta'lamun, alhali kun san cewa shine gaskiya, amma ku karkatar da mutane, kada ku yi haka nan. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. To ci gaba.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
To wa aqimu salata, ku tsaya da sallah, wa atu zakata, ku kuma ku ba da zakka, warka'u ma rakin, ku yi sallah tare da masu yin sallah, shine sallu ma al musallin Muhammad wa ashabi, wato kenan ku komo ku ba da zakka, ku yi sallah tare da musulmi, don su ne kenan sallah su take ta ƙwarai. Ko kuma in za ku yi sallah ku yi cikin jama'a kamar yadda ake sallah. Wa nazala fi ulama'ihim wa kanu yaquluna, wato ayar da aka kuma, wato wannan ya kamata ya zan sakin layi. Wa nazala fi ulama'ihim, wato ayar da aka ta sauka ga malaman su, wa kadu yaquluna li aqribaihim almuslimin, suna ce ma dangin su waɗanda an musulmi, waɗanda sun ka musulunta, isbitu ala dini Muhammadin innahu haqqun, wato inda duk sun ka ga musulmi sai su ce ku yi zaman ku akan addinin ku, abin da kuke ciki gaskiya ne. Amma su fiki kuma, kun fahimta ko? In sun tambaya abin da Muhammadu ke faɗa gaskiya ne, eh gaskiya ne, to don me ba ku bi mu kada girman mu? To ci gaba.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
To don haka aka ce musu atamuruna nasu bil birri, kuna umarnin mutane da yin aikin ƙwarai, wato shine imani da Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato abin da ake ce ma birru halaye na ƙwarai waɗanda musulunci ya kunsa. Watan sauna hannu sakun umarci mutane da yin halayen ƙwarai, sannan ku manta kawunan ku, ai ta turkuna ku bar rayukan abin nan kawunan ku. Fala ta'muruna hadihi, ba ku umarnin kawunan ku da yin aikin ƙwarai, wa antum tatluna kitaba, alhali ku kuna karatun littafi wanda yake ciki akwai wannan umarni. Wa fi hal wa'idu, cikin wato abin nan littafi akwai cikin Taurata akwai kyacewa ala mukhalafatil qawli al-amal, shi na aikin mutun ya saba, magana shi ta saba ba aikin sa. Afala ta hakimin, shin ba ku hankali, ba ku fahimta mugun aikin ku, wata jiguna ku abin nan ku bashi ku komo ga yin aikin ƙwarai. Wa jumlatul nisyan mahallul istifhami, wato da an kace dan me kuke umarnin wani da aikin ƙwarai ku ko kuma ta kanku? Mantawa ai shine abin mu musu kenan ko? To ci gaba. Wasainu.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
To idan mutum wato Allah ya sa shi wani abu ko kuma wani abu ya dame shi wanda yake ya saba ma shari'a, to zuciyar shi tana ki, ga magani wanda yake in yayi shi sai wannan kiyayyar zuciyar nan sai ta tafi. Shine wasta'inu bis sabri, ku nemi taimako wato ga al'amuran ku, bis sabri, da hankuri. Alhabs linnafsi ala ma takrahu. Matuƙar ka san Allah ya umarce ka ga yin haka nan, yi hankuri ka yi. Yanzu ne da ka fara sai shaidan ya gudu, sai ka abin nan, abin da kake ji na wahala sai ya tafi. Kun fahimta ko? Abradaha bi zikri, ya kadaitar da sallah yake ta'ziman li sha'niha, don girmama al'amarinta. Wa fil hadith bis sabri was salati, wato da hankuri da sallah.
Digo ne babu a kansa.
Ta'ziman ne. Akwai ɗigo. Ta'ziman li sha'niha, don girma ga al'amarin, girmamawa ga al'amarinta. Wa fil hadisi, ya to cikin hadisi, kana sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun badara ila salati. In wani abu ya dame shi sai ya yi gauga zuwa ga sallah, wannan shikenan sai ya huta. Wato al-khitabu lil yahud ko lima aqahum anil iman, lamma aqahum anil iman sharahu. Wato lokacin da kwaɗayi wa hubbur riyasa da son shugabanci ya hana su yin imani, an ka ce to in kuna son ku tsira daga wannan musiba ta kwaɗayi da son shugabanci, ku yi sallah, ku yi hankuri, wannan shi zai sa ku huta sai ku yi imani. Fa umiru bi sabri, an ka umarce su da hankuri, wa huwa sawm, shine azumi, li'annahu yukassiru shawa, domin yana karyewa shawa. Aw bi sabri, koko da hankuri al-lugawi, hankuri alladhi huwa habsu nafsi, wanda yake tsare rai alal makari, bisa ga abin da ba ta so, hatta tanjaha fil maqsud, hatta ci nasara ga abin da suke ake so. Wasala, sannan da yin sallah, li'annaha turisul khushu'a, domin in mutum na sallah yana aiki kuma yana magana, yana wa abin nan, yana tsoratar da kansa. Wa tanfil kibr, tana ɗebewar abin nan girman kai. Kun fahimta ko? Tana korewar girman kai. Wa innaha, ita sallah, lakabiratun, abu ce mai nauyi, illa alal khashi'in, sai ga masu tsoron Allah, asakinina ila ta'at, waɗanda yake masu natsuwa zuwa ga abin nan ta'a. To ci gaba.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
To su ne waɗanda yake ba su jin nauyin sallah? Alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, waɗanda yake sun tabbata suna gamuwa da ubangijin su, wato ga tashin kiyama. Wato duk inda anna tabbi zanna, to ma'anar zanna nan ilimi, sun tabbata kenan. Wa annahum ilayhi raji'un, kuma sun tabbata cewa za su koma zuwa ga Ubangiji ga lahira, ko jazi sakan ka musu. Duk wanda ya san haka nan bai jin gajiya. Kun ga dan kasuwa wanda ke samun riba kullum, sai ya kwana ana yi masa ruwa bai sani ba, don yana ganin abin nan, bai ci abinci ba, bai yi komai ba, amma abin nan bai jin yunwa, bai jin wahala, ga sanyi, amma da yake yana ganin fa'idar yana nan tsaye. Saboda haka ashe duk wanda adda imanin cewa Allah zai ba shi abubuwa kamar yana ganin su, to sai ya yi ta yin sallah bai jin gajiya, ya yi ta yin ibada bai jin gajiya. Kun fahimta ko?